A wannan takaitacciyar wato huɗuba tamu ta wannan yini mai albarka, yinin Juma'a, wato wannan huɗuba mai albarka a tasoma da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da yabo ga Allah, tare da wato yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Huɗuba ta ce, bayan Allah, Alƙur'ani mai girma ya ambata wato dalilai da sabubba na ainihin wato saukar musibu a ban doron ƙasa, da kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki yake ɗaukake waɗannan bala'o'i da musibu, wato yayin da bayan Allah suka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Na daga cikin ayoyin da Alƙur'ani mai girma ya ambata, Ubangiji ta'ala ya ce, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan. Wancan naka cewa lalle Ubangiji ta'ala bai kasance ba mughayyiran ni'matan, Allah bai kasance yana juya, yana jirkita wata ni'ima ba, an'amaha ala qaumin, wadda Allah ta'ala yayi wannan ni'ima ga wasu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su waɗannan mutane su suka juya da kansu. Daɗin in sun juya da kansu, to Ubangiji ta'ala ma sai ya juya masu. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce, wa ma asabakum min musibatin, babu wani abin da zai shafe ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, face da abin da hannuwanku ne suka aikata, wa ya'fu an kafir, dan ma Ubangiji ta'ala yana yafe abin da yake shine mafi yawa. Haka a wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu, zahar al-fasadu fil barri wal bahr, lalle barna ta bayyana a ban doron ƙasa, fil barri wal bahr, a cikin wato ainihin a teku, a ban doron ƙasa, a haƙo da teku, bima kasabat aidin nas, dalili ko shine abin da hannayen mutane suka aikata. Allah ta'ala ce liyaziqahum ba'd alladhi amilu, dan Ubangiji ta'ala ya dandana masu sashen abin da suka aikata. Kaga ashe kenan sanadiyar abin da wato bayi suka ainihin aikata da kawunan su, wato da a ce Allah ta'ala zai jarrabce su da ainihin dukkan abin da suka aikata, to lalle da babu wanda zai sha. To amma sai Ubangiji ta'ala ce dan ya ainihin jarrabce su, ya ɗanɗana musu ma'ana sashen ɓangaren abin da suka aikata, ba duka ba. Ubangiji ta'ala ya ce wato la'allahum yarji'un, ko sa dawo, su dawo zuwa ga ainihin Allah maɗaukin sarki, su dawo zuwa ga ainihin bin dokokin Allah maɗaukin sarki, Ubangiji ta'ala ya dawo musu da ni'imomin da ya masu. Haka Allah mai girma da buwaya ya saba misali akan wato wata alƙarya, wata al'umma kenan, kanat aminatan, inji Ubangiji ta'ala ce kanat aminatan, ta kasance wato cikin aminci da natsuwa. Kamar yadda da in baya muka dan waiwaya baya kaɗan, za mu ga yadda al'umma take cikin wato natsuwa da aminci, muke cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da yawan arziki, a lokacin da ba abin da ke ɗaga mana hankali a wannan yankuna namu, ba abin da ya shagaltar da mu face kawai nomanmu da kiwonmu da neman arzikinmu. Al'umma tana cikin wato wadata da kuma wato kwanciyar hankali. Dukiyoyinmu ma a lokacin duk in ka lura a waje suke kwana, a waje suke kwana. Muna cikin natsuwa da aminci. Wannan misalin da Ubangiji ta'ala ke dokawa a cikin Alƙur'ani, idan ka ɗauko wannan misalin ka ɗaura akan masihi, ga yana dacewa da mu a daidai wannan zamanin da muke tafiya a cikinsa. Don haka da mun kasance aminatin, muna cikin aminci. Idan mutum zai yi tafiya, muƙaddar daga Kaduna zuwa nan cikin garin misali, to ko da akan mashin ne, ko da akan mashin ne, babu abin da yake jin tsoro a rayuwarsa.
A cikin wannan tafiyar ba abin da ke tsoro sai fa in abin da zai shafi injin ɗin mashin ɗin ne. Amma bai jin tsoron komai, wani 'yan fashi ne, wasu 'yan kidnappers ne, wani kaza kaza, bai tunanin komai. Idan ma da za ta kama ya kwana bisa hanya, zai iya fakin kawai ya shiga wani wuri ya kwana, shi kenan, gobe ya ci gaba da tafiya. Kana ta aminatan, wani al'umma ta kasance aminatan, tana cikin wato ainihin natsuwa da aminci. Ya ati rizquha ragadan, arzikinta yana zo mata ragadan, mai yawa da yawa. Wannan garin Allah ya albarkace shi, gari ne na noma, kuma akwai manya-manyan mutane, tsafi mutane waɗanda suka daɗe a nan garin. Idan da za mu kusance su, su ba mu misali ko su ba mu wato ainihin a tarihi baya kaɗan, za su nuna maka wata gona, su ce wannan gonar da kila ana yin dame kila 30 a cikinta, 40 misali. Amma yanzu idan da za a ainihin wato yi dukkan mujahada, dukkan ƙoƙarin da za a yi akan ta, kila bata wuce ta ainihin dame 15 ko abin da ya kama da haka ba. Duk mun san wannan, kuma muna tuntuɓar magabatanmu suna ba mu irin wannan labari. Da haka kenan ashe arzikin ma ko da an shuka shi a cikin ƙasa, abin da ke fitowa Allah ke albarkata shi yawa. Don haka Allah ta'ala ce ya atiha rizquha ragadan, arzikin wannan al'umma yana zo mata mai yawa, min kulle makanin, ta kowane ɓangare. Me zai faru? Ana nan tafiya, tana nan tafiya, fa kafarat bi an'amillah, sai wannan al'umma ta kafirce ma ni'imomin Ubangiji ta'ala. Abinda Ubangiji ta'ala ya tinkari wannan al'ummar da shi, sai wannan al'ummar ta sakanta mu Ubangiji ta'ala da aka san haka, sai ta saba ma Allah, ta bijire wa Allah, ta bijire ma dokokin Allah ta'ala, ta baddala waɗannan ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya mata. Me zai faru? Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Ubangiji ta'ala ya ɗanɗanar da wannan al'umma, ya lulluɓa mata tufafi na tsoro da yunwa. Al'ummar ta tsinci kanta a cikin halin yunwa da talauci da kunci da tsanani, wal khawf, da wani irin tsananin tsoro, insecurity. Wannan haka sunnar Allah take akan wato kowane irin mutane, kuma musamman ma mutanen da suka yadda suka gamsu, suka yi imani da Allah cewa za su bauta ma Allah. Idan Allah ta'ala yana kishin su, suka ainihin fandare, suka ainihin bawa Allah ta'ala baya, to sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su ko sun dawo, domin Allah ta'ala na san su. Don haka sai ga wannan al'umma ta dawo cikin halin tsoro, ta dawo cikin halin kunci da talauci, bima kanu yasna'un, Allah ce saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Huduba ta ce, ya ku ƴan uwa masu kima da daraja, lalle waɗannan ayoyi masu girma suna fa'idantar da mu cewa lalle Allah maɗaukin sarki adilun, mai adalci ne, wa hakimun, mai hikima ne. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala baya safkar da wani bala'i akan wasu mutane face da ainihin wato dalili, sababin wato saɓawarsu ga Allah maɗaukin sarki, tare da wato ainihin sassaɓawarsu ga umarnin da Ubangiji ta'ala ya ba su a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Haka nan kuma ba wai ga musulmi ba kaɗai, Ubangiji ta'ala ya ambata halin mushrikai, cewa mushrikai ma su kansu idan wato ainihin suka kira Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, suka wato ɗayanta Allah ta'ala a cikin ibada da kira da addu'a da roƙo, an gane ko, sai Ubangiji ta'ala sai ya yaye musu wata wato masiba da ya saukar musu da tsananin da suke ciki. To yayin da suka koma a cikin shirkokinsu da bala'o'insu, to kuma Ubangiji ta'ala sai ya koma ɗanɗanar da su bala'i. Wannan sunnar Allah ta'ala ce a cikin dukkan nau'in mutane. Allah ka kama mana, ka dafa mana. Jama'a, ya tabbata a cikin hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin da ya tattara wato ainihin wasu sababba, wasu dalilai waɗanda suke sababta wato halakar al'ummomi, al'umma ta halaka ga baki ɗaya. Sannan kuma da yanda Ubangiji ta'ala ke yayewa, ya yaye wannan wato musiba, musamman idan an koma zuwa gare shi. Annabi tsira da amincin Allah yana ja mana kunne, yana mana wato gargaɗi.
Tsiran Allah da amincin Allah sabata a gare shi ga wannan al'umma, yana jan kunne ga wannan al'umma, yana gargadarta daga barin wasu ɗabi'u guda biyar, waɗanda suke waɗannan ɗabi'u guda biyar masu halakarwa ne, ɗabi'u ne waɗanda suke halakar da al'umma, su ainihin dagwalgwala al'amarin ɗan adam. Hadisin ya tabbata daga ainihin Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala shi ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya ku taron muhajirai, ya ku taron masu hijira, yana nufin suwa kenan? Mutanen Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, abubuwa guda biyar, idabtulitum bihinna, idan aka jarabce ku da waɗannan abubuwa guda biyar, sai manzo Allah sun ce ina neman tsarin Allah. Ka gane cewa al'amarin mai girma ne. Bayan manzo Allah sallam ya ambata ka, sai ce ina neman tsarin Allah, ina neman tsarin Allah ta'ala da ku riski waɗannan abubuwa guda biyar. Na ɗaya, manzo Allah sallam ya ce lalle alfasha bata bayyana ba a cikin wasu mutane tun da ake, har sai Ubangiji ta'ala ya la'ance su da ita, wal iyazu billah. Alfasha ta bayyana, a riƙa wato bayyana alfasha a cikin mutane ba a boyanta, to face Allah subhanahu ta'ala ya la'anci wannan al'umma da alfashin da ake aikatawa. Yanzu ka kalli wannan garin namu gani mai albarka, garin Katsina, ga irin yanda wato ainihin 'yan iska da waɗanda ba sa neman al'umma ta zauna lafiya suke sheƙe ɗayarsu, suke ɓarna, suke jin baƙin ciki da damuwa saboda kawa wato ainihin hukuma ta Hizba da ake, saboda kada takura masu, kada sa masu wato matsala, kada kawo masu tangarɗa a wurin sheƙe ayarsu da suke yi a club a club, a ainihin hotel hotel da wasu wurare mabambanta waɗanda suke abin ambatawa, waɗanda mun sani kun sani inda ake wato sheƙe aya ana alfasha. Idan waɗannan wuraren idan hukuma bata daƙile su ba, to za ta ja mu al'umma gabaki ɗaya. Domin sunnar Allah ta'ala, idan bala'i da jarrabawa ya taho, to Allah ta'ala bai keɓance wasu mutane banda wasu, a'a, za ta shafi kowa da kowa ne don kowa ya shiga cikin taitayinsa. Don haka face Allah an ce su waɗannan mutane, kuma sannan face wato annoba ta yaɗu a cikinsu, annoba da kuma wato cututtuka waɗanda ba su zanto an san su ba a cikin magabatanmu. Akwai cutuka suna nan masu yawa waɗanda in ka je likita za a ta ambata maka ciwon kaza, ciwon kaza, ciwon kaza, ga sunan da yawa, waɗanda da can al'ummominmu da suka gabace mu, can kakanninmu waɗanda suka gabata, ba su san irin waɗannan ciwukan ba. Sun zamna lami lafiya, sun zamna cikin kwanciyar hankali ba tare da wato fargaba irin waɗannan ciwukan ba. Amma mu yanzu sai ga mutum ya je asibiti, 'yan shekarunsu ba su kai suka kamo ba, amma likita ya fara kandaya mai sharuɗa: to fa sai ka rage cin gishiri, to fa banda nama ja, to fa banda kwai, to fa banda madara, to sai ka riƙa cin kaza, to banda kaza. Kawai yana son ya gaya maka cewa kai rayuwarka ta zo ƙarshe. Domin aka dinga ƙirga abincin da zaka ci da wanda ba zaka ci ba, sai ga cewa to kwata-kwata an hana maka cin abinci gaba ki ɗaya. Dan adam in babu abinci sai me? Shikenan sai tafiya kawai. To duk likita ya haramta maka abinci duka baki ɗaya, saboda irin wato ciruta da take ainihin wato addabar mu a wannan zamani. Don haka wannan hadisi yana ainihin nusar mana abin da muke gani mu yanzu mu ne a haƙƙo ba da labari da shi. Don haka manzala sallam ce ciwuka za su yaɗu waɗanda ba a san su ba a cikin al'ummomin da suka shuɗe. Manzala sallam ce mutane ba su riƙa tauye wato sikeli da mizani ba, su riƙa taushe wato ainihin mizani da ma'auni, face Ubangiji ta'ala ya riƙe su da ainihin fari fari da kuma wani irin tsananin ɗawainiya. Allah ya ɗaura masa wato irin ɗawainiya. Mutum ya ainihin yana fuskantar matsala gabansa ko matsalar 10,000, a gabansa, amma kuma sai ya lalaba aljihunsa, sai ya ga bai wuci 1,000 ba ko 500. Ga kuma ɗawainiya mai yawa a gabansa, da wadda ta zama tilas da wadda ma bata zama tilasa ba. Allah ta'ala duk zai ƙaba ma mu wannan wato ɗawainiya mai ta fama da ita. Sannan kuma ga fari. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ta'ala ka dawo da mu akan hanya ta kware. Don haka sannan kuma banda wannan, bugu da ƙari, ya ce wal jawru sultan, ma'ana da kuma zalunci irin na shugabanni, irin abin da muke gani, zalunci irin na shugabanni. A shugabanni su ainihin wato ƙadaddare ku, su riƙe muku malum abin nan makoshi, su hana muku numfashi, kuma a cika gidajen rediyo da ƙarerai cewa amma kuma ku ba gani ba, ko ba gani ba. Yanzu saboda tsabagen zalunci, ba cewa aka yi ba an sai taki ba za a raba ma manoma ba? To ni na gan shi, kai ka gan shi, ina ga ana raba shi? Kyau a ce wannan takin da aka ce an saya, a ce ƙaramin manomi ma, ɗan ƙaramin manomi ma zai iya samun taki buhu 10 ko 15. Kuɗin da in ka kalli kuɗin da aka kashe aka sayi wannan takin, ƙaramin manomi ma zai iya ya samu buhu 10. Amma kuma an ce ana ta rabo a ward ward, ana ta rabo wasu leaders, wasu abin na wasu a kice musu a elders, wasu elders ana ta rarraba musu kowa da nashi ɗauni, kamar da ana ɗaunin goro, kai ga naka, kai ga naka. 'Yan siyasa duk sun rabe ma kansu. Sai ya zanto an ƙare ƙarshe shi wanda ake buƙatar takin ya zo a kansa don ya noma ya ciyar da al'umma, sai ga bai samu komai ba. Siyasan ya zunzurutun kuɗin saya saya ko babu riba. Haka muke fama. Allah ta'ala ya jarabce mu da su. A ce an kashe kuɗi an ciyar da al'umma, kuma kai baka gani ba, kai baka ga wanda ya gani ba. Mutane suna fama da kunci da tsanani da talauci da yunwa, amma kuma gwamnati ta bi daji tana ta shimfiɗa kwalta kawai, ana ta shimfiɗa kwalta kawai. A ya nuna cewa ba a san abin da ke ci gaba. Al'umma tana cikin wannan yanayi, amma an ce za a fidda zunzurutun kuɗi biliyan 19 a gina ma mataimakin shugaban ƙasa gida a bila, biliyan 19. To don girman Allah, mutanen Najeriya duka nawa ne? Duka mutanen Najeriya gabaki ɗaya har yanzu ba a kai miliyan 300 ba. To kalli biliyan 19 duk an kashe kan mutum ɗaya rak a Najeriya. Wani irin zalunci ne wannan? Ba mu taɓa ganin irin wannan zaluncin ba. Alhali ga mutane nan a asibiti ba magani, ga mutane nan a asibiti ba magani, sannan ga suna a gidajensu ba abinci, ba abinci, ba sutura, ba lahiya, ba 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 ɗin ta yawa. Amma an kalli mutum guda ɗaya an kashe zunzurutun kuɗi irin wa'ancan a jikinsa. Allah ya kyauta. Wanda a zamanin Sayyidina Umar fa, kada ku manta fa, yunwa ce aka yi, aka ɗan shiga cikin wani yanayi, cikin matsatsi. Sayyidina Umar ya ba da umarni a buɗe baitul mali, a buɗe sto, a ciyar da talakawa abinci, a ciyar da talakawa abinci ko zai kare duka baki da. Sayyidina Umar ya koma cewa shi a gidansa abin da yake ci ma wani rubabban gari ne da mai, rubabban gari ne da mai shine ya rage a gidansa, shine ake ci. Idan ƴaƴan suka ce, "Baba, mu ma a ciyar da mu irin wancan abincin da ake ba talakawa," sai ce, "A'a, wannan shine na ubanku, wancan na al'umma ne, ku yi haƙuri." Ce wata rana aka yi abincin, Sayyidina Umar ya ci wata gurasa ta ɓata mai ciki, cikin shi ya riƙa ƙu yana kuka, shi kuma ya riƙa dukan ciki yana cewa, "Ko ka yi haƙuri ko kada ka yi haƙuri, in an jima ma shi za a maida maka irin shi, za a ƙara sanya maka." Ka kalli wancan shugabancin, ka kalli irin wannan wanda muke fuskanta yanzu, lalle ka san cewa lalle an juya ma Allah baya. Da haka muna fuskantar zalunci irin na shugabanni, kuma dalilin wato abin da wato yake bayyana ne na alfasha abin doron ƙasa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutane ba su hana zakka ba, zakkar dukiyoyinsu ba, face Allah ta'ala ya hana musu ruwa daga sama. Allah ya hana musu ruwa daga sama. Manzon sun ce ba dan dabbobi ba, kaji dabbobi, Yanzu mutum ka ji ƙimarsa da darajarsa da ƙimar da Allah ta'ala ya masa da matsayi, amma ya koma yana cin albarkacin dabba. Ba dan dabbobi ba da ba za a yi muku ruwa ba, ba za a yi muku ruwa ba. Don haka kwanan da muka yi fama, aka yi ta addu'a, aka yi ta roƙon ruwa, saman ta yi fayau, ƙasan ta bushe ƙam. Saboda ne saboda irin bala'o'in da ke tattare da mutane. Allah kai mana maganin abin. Sannan yake cewa, ya ce mutane ba su wato warware alƙawalin Allah ba da alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙawalin Allah ta'ala cewa za su bauta ma Allah shi kadai ba tare da sun haɗa shi da komai ba a wurin bauta, sannan za su ɗayanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya, ba za su haɗa biyayyan manzon Allah da kowa ba. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa an gama, ba a cewa kuma wani ya ce, ya zanto cewa wannan alƙawalin mutane sun warware shi. To face Ubangiji Allah ta'ala ya sallada abokan gabanmu a kanmu, wanda waɗannan abokan gaban za su karɓe sashen abin da ke hannuwanmu na arziki. Da Allah ba mu muka fi cancanta mu ba da wannan hadisin ba. Yanzu ka kalli wannan kwancin da Allah ta'ala yawa albarka a cikin garinmu mai albarka na Katsina, yankin nan na Batsari, wannan shatin da baki ɗaya Allah subhanahu ta'ala kaɗai ya san irin wato arzikin da ya tsatsaga a ƙarƙashin ƙasa. Kai babu wani yanki daga cikin yankunan Katsina face akwai wani albarkacin ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa. Ka je Faskari ka gani, ka je duk waɗannan yankunan da aka ce banditry sun mamaye wurin, ana wato ainihin zalunci na kama mutane da sai da mutane da kashe mutane da zuwa a buɗe wuta a cikin gonaki, za ka ga duk ba wani abu ne ba, sharrin maƙiyanmu ne. Turawa da Yahudawa na ƙasashe mabambanta juna su ne kawai suke kwaɗayin arzikin da Allah ta'ala ya sanya a ƙarƙashin ƙasarmu, shi ne kawai suka tada mana hankali haka kawai don saboda su ziri abin da ke ƙarƙashin ƙasa na arziki. To kaga abin da ke faruwa kenan yanzu. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya koko? Manzon Allah yayi gaskiya. Sadaqallahu, sadaqal rasulul karim. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su karɓe abin da ke sashen hannuwanmu. Dan haka kuma daga ƙarshe wata al'umma, wasu mutane ba su hukunci akan al'umma saboda littafin Allah, suka saka alƙur'ani gaba, suka saka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba, ita ce za ta jagorance su, su ne za su ainihin wato hukunta su, su riƙa yin zaɓe a cikin abin da ya musu daɗi na ainihin wato alƙur'ani, su ture gefe guda ɗaya wanda bai musu daɗi ba. A cikin shari'ar Allah su zaɓi abin da ya musu daɗi ya dace da su da ainihin al'adarsu, wanda bai musu daɗi ba kuma su ture shi gefe guda ɗaya. Ai wa ya takhayyaru mimma anzalallah, su riƙa yin zaɓe cikin abin da Allah ta'ala ya saukar. To face Ubangiji ta'ala ya sanya wato ba'asuhum bainahum, ya zanto yaƙi suke tsakankaninsu. Idan muna ji muna gani, wai kawai duk irin alaƙanmu da dangantakanmu da ke tsakaninmu da ƴan uwan Fulani, kawai an sanya mana gaba da tashin hankali. Haka yake, an sa mana ƙiyayya, wai an ce wai Fulani ne ke kaza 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 kaza. Ƙarya fa ne, ƙarya fa ne. To kawai ya koma yaƙi, ya koma tsakaninmu da ƴan uwanmu, waɗanda auratayya ta shiga tsakaninmu, cinikayya ta shiga tsakaninmu, zamantakewa tsakankaninmu. Ƴan uwanmu ne su, ƴan uwanmu ne mu, ƴan uwansu ne Fulani, amma an sanya mu muna yaƙar juna. Ba'asuhum bainahum, yaƙi zai zama tsakankaninsu. Saboda me? Saboda sun haramta ma kansu yin aiki da littafin Allah. Allah ta'ala kai mana ɗauki, Allah kai mana gudunmuwa. Da ya ƙarshe sai huɗu ba ta shigo da wani abu wanda ba bisa ainihin maudu'i ba, ce ya ku bayan Allah, ku sani cewa fa wannan saboda munasaba, saboda dalilin wato lokacin da muke ciki, ku sani cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin azumi a cikin wannan wata mai albarka, shine watan Muharram ko? Allah ta'ala ya sunnanta ainihin manzon Allah ya sunnanta yin azumi a cikin sa, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito hadisi, hadisin Abu Qatada al-Ansari, Allah shi kara masa yadda, yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wato ainihin azumin Ashura. Faqala, sai manzon sun ce ina tsammanin, ina sa ran Ubangiji ta'ala ya kankare mana wato ainihin kurakurai da zunubai Na shekarar da ta gabata. Haka kuma manzala sallam ya yi wato ainihin alkawali cewa zai azumci Tasu'a, wanda lokacin da manzala sallam yake wato ainihin Ashura, to an gaya ma cewa ai lalle Yahudawa da suke zaune Madina suna yin Tasu'a da Ashura, saboda su ne wato ainihin kwanakin da aka tsirtar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai manzala sun ce ai mu ne muka fi su cancanta da Musa. To gashi manzala sallam yana zai yi Ashura domin Tasu'a ya riga ya wuce. Sai ce to insha Allah ta'ala shekara mai zuwa za mu yi Tasu'a mu yi Ashura ga baki ɗaya. An gane ko? To sai ya zanto cewa Allah ta'ala bai kai shekarun manzo Allah sallam suka zagayo ba, domin su Yahuda suna yin Ashura ne. To sai manzo Allah sun ce bari mu saba musu ko mu saba musu, mu sai mu hada da Tasu'a sai mu yi Ashura. To sai Allah ta'ala bai kai shekarun manzo Allah sallam suka kewayo ba, dan haka sai ya zanto shi ma ya zama sunna, saboda abinda manzo Allah sallam ya alƙawaranta cewa zai yi. To mutum in Allah ta'ala ya rayar da mu waɗannan wato ainihin kwanaki, to sai mu azumci Tasu'a da Ashura. Ubangiji Allah ta'ala ya zama tare da mu. Allah ta'ala kai mana muwafaka. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ka yaye mun musibu da bala'o'i da tashin hankalin da muke ciki da kunci da tsanani na rayuwa da ainihin wato fari. Allah ta'ala ka kare mu daga gare su. Allah ta'ala ka sanya mu damunan mu albarka. Allah ka sa mu wannan damana ta mu albarka. Ubangiji Allah ta'ala ka karfafe mu, ka yawaice mu kuma da ainihin yawan abinci da lafiya. Ubangiji Allah ta'ala ka yalwace mu da arziki a cikin ƙasashen mu. Masu yi mana kulle-kulle da nunkufanci da yaƙar mu a ƙarƙashin ƙasa, Yahudawa na cikin gida da na waje, munafukai na cikin gida da na waje, muna roƙon Allah ta'ala ka yi mana maganin su. Allah ka ainihin wato kama mana su, ka karya mana su, ya Allah, don girman zatin ka, ya Allah. Ya Allah, ka shirye da shugabanninmu. Allah ka shirye da shugabanninmu, ka kama hannuwansu ka ɗaura akan abin da shi ne daidai. Ya Allah ta'ala, ka kama hannuwansu ka ɗaura akan abin da shi ne daidai, sai mana adalci don girman zatin ka, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, waɗannan waɗanda suke wato ainihin kidnapping da buɗe wuta musamman ga manomanmu, ya Allah, ya Allah, ka san manufarsu. Ya Allah, kamar yadda suke yaƙar mu, ya Allah, ka yaƙe su. Kamar yadda suke kawo mana hari, ya Allah, ka kai musu hari, ya Allah. Allah ka firgita su, Allah. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen su, ya Allah, don girman zatin ka, ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.